Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin kawo ƙarshen faɗan da suka yi akan iyaka. A karan farko Majalisar Dokokin Argentina ta amince da kasafin kuɗin da shugaba Javier Milei ya gabatar tun bayan da ya hau mulki shekaru 2 da suka wuce. A Najeriya, gwamnatin jihar Sokoto ta yi ƙarin haske game da harin da ƙasar Amurka ta kai ta sama a wasu wurare na jihar.
Babu asarar rayuwa ko asarar wata dukiya, in dai sai karan da abin ya shafa, inda karan da aka tara cikin gona wanda sun kama da wuta. Wanda ya faɗa a dajin Tangaza lokacin government, lalle wannan ya faɗa a kam ɗinsu wanda ya an samu su ainihin Lakurawa kenan, yan bindigar da ke wajen.
Har ila yau a Najeriya, masana lamuran tsaro sun fara yin tsokaci kan har-haren da Amurkan ta kai a wasu sassa na arewacin ƙasar.
Idan da a ce Trump ISIS ya hara, to kamata a kai wannan farmakin gabar tafkin Chadi da kuma dajin Sambisa, wasu ɓangarorin jihar Borno kenan da jihar Yobe, ba wai a kai wannan hari jihar Sokoto ba.
To akwai filinmu na gane muna hanya duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin kawo ƙarshen faɗan da ake akan iyaka wanda ya sake barkewa makonni 3 da suka gabata. Yarjejeniyar, wadda ministocin tsaron ƙasashen biyu suka sanya wa hannu, za ta fara aiki ne nan take. A ƙarƙashin yarjejeniyar, dukkan ɓangarorin biyu sun amince da ƙara tura sojoji iyakokinsu, to amma ba za a kai wa juna hari ba. Sannan fararen hular da ke zaune a yankunan iyakar za su koma gidajensu. Haka kuma za a mayar da sojojin Cambodia 18 ƙasarsu idan yarjejeniyar ta kai sa'o'i 72 da fara aiki.
It has been really hard for the both government to agree.
Wakiliyar BBC ta ce zai yi wa wato dukkan gwamnatocin ƙasashen wuya su amince da juna da kuma mutanen da ke zauna a yankunan iyakar ƙasashen. An dai kashe mutane da dama, sannan wasu kusan miliyan 1 sun bar muhallansu a rikicin baya-bayan nan. Shugaba Trump ya ce ya yi amanna cewa zai ganawa mai ma'ana da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine a ganawar da za su yi a gobe Lahadi domin tattaunawa akan ƙoƙarin da ake wajen kawo ƙarshen yaƙin da Ukraine take yi da Rasha. To amma game da fatan da yake da shi akan sabon kunshin yarjejeniyar da aka gabatar da Mr. Zelensky, Mr. Trump ya shaidawa kafar yada labaran Amurka ta The New Website wato Politico cewa babu abin da zai ce har sai ya ga an amince da ita. Kazalika ya ce na fatan tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin nan ba da jimawa ba. 'Yan sanda a babban birni mafi girma na Yangon da ke Myanmar sun shafa daren farko a cikin shekaru kusan 5 ba tare da aiki a ƙarƙashin dokar takaita zirga-zirga ba. Matakin ya zo ne bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar a jiya cewa ta ɗage sauran dokar takaita zirga-zirga cikin dare da aka sanya bayan juyin mulkin da ta yi a shekarar 2021. Gwamnatin ta ce an ɗage wa birnin dokar ce bisa la'akari da cewa yanzu komai ya koma daidai. Kazalika gwamnatin ta ɗauki matakin ne yayin da ya rage kwana guda a gudanar da babban zaɓe a ƙasar, wato a gobe Lahadi, inda za a yi zaɓen daki-daki.
When the Burmese army staged a coup back in 2021,
Wakiliyar BBC ta ce a lokacin da sojojin Bahama suka ƙwace mulki a 2021, an gudanar da mummunar zanga-zangar goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya a sassan ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A karon farko Majalisar Dokokin Argentina ta amince da kasafin kuɗin da shugaba Javier Milei ya gabatar tun bayan da ya hau mulki shekaru 2 da suka wuce. Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da gagarumin rinjaye bayan da Majalisar Wakilan ƙasar ta tafka muhawara a kai. Jam'iyyar Mr. Milei mai mulkin ƙasar ta samu gagarumin rinjaye a dukkanin majalisun dokokin ƙasar bayan zaɓen da aka yi a watan Oktoban da ya gabata, abin da hakan zai ba wa shugaban damar gudanar da sauye-sauye a lokacin mulkinsa. A cikin sabon kasafin kuɗin za a rage kashe kuɗi a kusan dukkanin ma'aikatan gwamnatin ƙasar saboda la'akari da matsalar hauhawar farashin kaya da ƙasar ke fama da shi. Somaliya ta mayar da martani a fusace bayan da Isra'ila ta zamo ƙasa ta farko a duniya da ta amince da Somaliland a hukumance a matsayin ƙasa 'yantacciya. Prime Minister Hamza Abdi Barre ya ce Somaliya ta yi watsi da abin da ya ce hari da gangan da Isra'ila ta kai a kan 'yancin ƙasarsu. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce gwamnatinsa ta amince za ta faɗaɗa dangantaka ta haɗin kai da Somaliland a ɓangaren noma da lafiya da kuma fasaha. Tuni da shugaban Somaliland Abdulrahman Muhammad Abdullahi ya yaba da wannan ci gaba, inda ya bayyana shi a matsayin tarihin da ƙasarsa ba za ta taɓa mantawa da shi ba.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka dai ta yi watsi da dukkan wani yunkuri na amincewa da yankin Somaliland ɗin a matsayin ƙasa mai 'yanci, inda shugaban ƙungiyar ya gargaɗin cewa irin wannan mataki da Isra'ila ta ɗauka zai iya kawo illa ga zaman lafiyar nahiyar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, inda za mu fara daga rikicin Thailand da Cambodia, inda ƙasashen biyu suka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka tsara don dakatar da faɗan kan iyaka da ya sake barkewa makonni 3 da suka gabata. Yarjejeniyar wacce ministocin tsaron ƙasashen biyu suka sanya wa hannu ta fara aiki ne nan take. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ƙasashen biyu sun amince su kawo ƙarshen makonnin da aka shafe ana lugudan wuta a kan iyakar da ke tsakanin ƙasashensu, wanda shine faɗa mafi muni da aka taɓa gani tsakanin Thailand da Cambodia, inda sun riƙa kai wa juna hare-hare ta sama tare da harba rokoki da kuma na makaman atilari. A ƙarƙashin yarjejeniyar da ministocin tsaron ƙasashen biyu suka cimma, sun amince su dakatar da tura sojoji zuwa iyakokinsu, saboda a cewarsu yin hakan ba zai haifar da komai ba illa kawo cikas ga ƙoƙarin da ake yi domin warware rikicin. Haka kuma za a bar farar hula da ke zaune a yankunan da ke kan iyaka su koma gidajensu ba tare da ɓata lokaci ba. Za a kuma mai da sojojin Cambodia 18 gida idan yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar ta yi kwana 3 ba tare da ta wargaje ba. Ƙasashen biyu dai sun kawo ƙarshen faɗan kwanaki 20 da ya sanadin mutuwar mutane aƙalla 100 tare kuma da raba fiye da 500,000 da mahallansu. Al'amarin da ya shafi al'ummomin ƙasashen biyu. Faɗa dai ya sake barkewa ne a farkon watan da muke ciki bayan rugujewar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da shugaba Trump ya shiga tsakani domin kawo ƙarshen faɗan da aka yi a watan Yulin da ya gabata.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin jihar Sokoto ta yi ƙarin haske game da harin da ƙasar Amurka ta kai ta sama a wasu wurare na jihar, inda ta ce harin bai haddasa asarar rayukan jama'a ba. Sai dai an samu nasarar halaka wasu 'yan ƙungiyar Lakurawa a yankin ƙaramar hukumar Tangaza. Har ma wata tawaga ta musamman ta ziyarci wuraren da aka kai farmakin, kamar yadda Idris Muhammad Gobir, mataimakin gwamnan jihar ta Sokoto, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Jami'an gwamnatin mu duka security misali wanda ya kamata su je wannan wuri, tun daga 'yan sanda, local government chairman, sojojin mu, dukkaninsu sun je inda wannan makami ya sabka.
So me suka gano?
Abin da suka gano already an riga an ɗauke shi bidiyo ɗin shi, baragujan karafunan makamin ne wanda yake yana tafi da su yana tuddawa. Wannan ma wanda suka gani a nan garin kusa ga ƙauyen Jabo, ai akwai wanda ya faɗi can gaba ga wurin. Wani gari wanda a gaban ma Jabo da karfen ya faɗa, amma dai nan ne duk cikin karkarar Jabo ɗin inda ya faɗa kusa ga garin Jabo. Babu asarar rayuwa ko asarar wata dukiya. In dai sai karan da abin ya shafa, inda karan da aka tara cikin gona wanda sun kama da wuta.
To shi harin da aka kai ya sami waɗanda aka nufa da shi, wato 'yan bindigan?
Eh, wanda ya fada a Tangaza Local Government, dajin Tangaza Local Government, lalle wannan ya fada a camp din su wanda ya an samu hitting target din da aka halba da shi, su ainihin Lakurawa kenan, yan bindigar da ke wajen. Shi wannan bai faɗo cikin gari ba kuma bai faɗa ko ba, dajin ya faɗa ma gaskiya a kusan wani dutse.
To kuma ya samu halaka su 'yan bindigan?
Eh sosai, report ɗin da muka samu dama ta hannun a local government chairman sun haɗa mana cewa ya yi ɓanna wurin, ya halaka wasu 'yan bindiga, amma dai na ɓangaren security namu sojojinmu muna son mu su hidda ainihin analysis mu ji abin da za su tabbatar muna da shi.
To da yake wannan shine karan farko na kai irin wannan hari, akwai matakan da aka tanada don kar abin ya riƙa shafar jama'ar da ba su ji ba ba su gani ba?
Eh, wajibi ne a sanan, dole ne wannan dama akwai matakan yadda muka yi shawarwari, mun ci gaba da tattaunawa a matsayi namu na jiha na security domin mu tabbatar da cewa tun wanda zai wani hari zuwa gaba zai kasance jami'ai suna sane da shi kamar mu da ke nan gida. Ka san kuma matsala abin da ya sa aiki na tsaro da wannan operation ba daidai ba ne a ce a'a za a kai hari wuri kaza a waɗi a ce za a yi kaza ga mutane. To in kai haka nan ya tashi daga intelligent, tunda kaga an riga an sani. Shi kuma aiki irin wannan bai yiwuwa a ce mutane kowa sai ya san cewa ga abin da ake yi.
Ka kalli yadda mutane suke ta maganganu, ana buga waya na wani hali kaza da kaza da sauransu ana yi, za ga abin da ake faɗi ba shi ainihin abin da ya faru nan ba. Yanzu misali in ka je ƙauyen Tangazan Local Government, ana ga mutanen da ke wurin suna farin ciki da abin da ya faru because ai ƙalubale na rashin tsaro da sauransu ya dami kowa, ya dame su. Kaga shi kuma don hanyar da za a samu sauƙi, mutanen mu suna maraba da shi kuma suna nema ne.
To a matsayinka na masanin harkar tsaro, shin ya kake kallon wannan mataki?
Wannan abu ne wanda bakin gwargwado mutanenmu dai duk wanda a ɓangaren da suka na nuna tsaro ta sha musu kai, za ga suna maraba da cewa duk wanda zai shigo ya taimaka musu domin a kawar da wannan abu, alhamdulillah su suna maraba da wannan abu.
Idris Muhammad Gobir, mataimakin gwamnan jihar Sokoto a Najeriya kenan. To masana lamuran tsaro sun fara yin tsokaci kan har-haren da Amurka ta kai wasu sassa na arewacin Najeriya, inda suka ce ba da gaske Amurka take yi ba wajen murƙushe mayaƙan ISIS, ganin yadda ta kai hari a jihar Sokoto saɓanin shiyar arewa maso gabas. Barista Audu Bulama Bukarti masani ne kan lamuran tsaro a nahiyar Afirka. Ga ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Zubair Ahmad.
A lokacin da Trump ya fara barazanar kai wannan harin kimanin watanni 2 da suka gabata, nunawa ya yi cewa gaban kanshi zai yi ya kai hari na katsalandan ba tare da ya aiki da gwamnatin Najeriya ba. Amma muka tashi, muka ɗaga murya, muka ja kunnen Trump cewa kada ya yarda ya kawo wani hari Najeriya ba tare da yadda da kuma haɗin gwiwa da gwamnatin Najeriya ba. Kuma daga ƙarshe da alama shi Trump ya ji jan kunnenmu, tunda bai kai harin katsalandan ba sai da ya tattauna da gwamnatin Najeriya ya haɗa gwiwa da ita sannan aka kawo wannan hari.
Barista, wasu na ganin kamar wannan harin da Amurka ta kai zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a shirin arewacin Najeriya. Ya kake kallo wannan ra'ayi?
Duk wani ɗan Najeriya da ya ɗauka cewa Trump ya kawo wannan hari domin ya kare ran shi ne ko don yana ƙaunarsa, to wallahi ya yaudar kanshi. Shi a gurin shi magana ce ta siyasa. Mafi yawan magoya bayan Trump a Amurka su ne waɗanda ake kira right wing, wato masu rajin kare al'adun Amurka ko kuma kaushin wato ra'ayin addinin Kirista na Amurka. Kuma duk abin da Trump zai yi su ji daɗi shi yake yi. Shi a gurin shi tun da ya ce ya kai wannan harin, ya ce an samu manya-manyan 'yan bindiga an kashe su ko 'yan ta'adda, babban burin shi na kai harin ya cika. So yake aje a yi ta maganar shi a faɗin duniya, musamman a ranar Kirsimeti, ranar da an san babu manya-manyan labarai da yawa. Kawai burin Trump kenan, ba wai don ƙaunar wani a Najeriya ya kawo wannan harin ba.
Galibin waɗannan hare-haren an kai su ne a jihar Sokoto da kuma garin Ofa na jihar Kwara. Kamar kuna ganin Amurka ba ta yi kuskure ba wajen kai wannan harin?
Duk wanda yake ya san ɗan ƙanƙanin abu akan Najeriya ya san cewa ƙungiyar ISIS mafi yawan abin da take yi yana arewa maso gabas ne, ba arewa ta yamma ba. Idan da a ce ISIS ya hara, to kamata a kai wannan farmakin gabar tafkin Chadi da kuma dajin Sambisa, wasu ɓangarorin jihar Borno kenan da jihar Yobe, ba wai a kai wannan hari jihar Sokoto ba. Amma tunda na yaudara ne sai aka kai hari jihar Sokoto kuma aka ce wai an hari ISIS ne. In ma Lakurawa ne, mafi yawan shaida na nuna cewa ɗan Lakurawa suna da alaƙa ne da ƙungiyar da ake kira Jama'atun Nusratul Islam wal Muslimin, wato JNIM, wadda take a Sahel, wanda suna da alaƙa ne da Alƙa'ida ba ISIS ba. Su kuma waɗanda suka yi ta ziga Trump ya kai wannan hari sun so ne ya kai wannan hare-hare a wajajen jihar Benue ko kuma a jihar Plateau, ba su samu wannan ba, ba su samu yadda suke so ba. Idan Trump ya ga cewa lalle sai ya ci gaba da kai hare-hare, to lalle ya farmaki sansanonin 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP da ke can gabar tafkin Chadi da kuma dajin Sambisa, inda da gaske yake.
Kamar akwai wasu alamu da ke nuna cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Har yanzu mu dai ba mu samu wani bayani sahihi da yake nuna ko mutum ɗaya an kashe a cikin shugabannin 'yan ta'adda ba. Ko da Lakurawa aka hara ma, wannan harin dai bai yi nasara ba, ko 'yan bandits aka hara, wannan harin dai na Trump bai yi nasara ba. Amma shi ya je ya yi wa mabiyan shi maganganu wanda suke ba na gaskiya ba, ya ce ya yi gagarumin hari wanda ya gagarumin nasara a Najeriya tun jiya da daddare, amma har yau bai fito da shaidar cewa harin ya yi nasara ba.
Barista Audu Bulama Bukarti, masani kan lamuran tsaro a nahiyar Afirka kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, haka lokacin yake a makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, su da saura minti 14 kenan a birnin London. Aisha Sharifa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
To a cikin shirin kun ji cewa Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta domin kawo ƙarshen faɗan da ake akan iyaka.